مرحبا يا مصطفى، حبك الغالي أتانا.
Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya kara mar yadda, ya rawaito cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce: "Maftaraqan nasu firqataini illa ja'alani Allahu fi khairihima. Fa ukhrijtu min bayni abawayya falan yusibni min ahli al-jahiliyyati shay. Wa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah. Min ladun adama hatta intahaytu ila abi wa ummi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni na fito daga tsakanin mahaifina Sayyidina Abdullahi da mahaifiyata Sayyidatuna Amina, tsarkakakke, wankakke, tsaftatacce. Kazantar jahiliya ni ba ta taɓa shafata ba. Na fito ta hanyar aure, ni ban fito ta hanyar zina ba. Tun daga babana Adamu alaihissalam har zuwa babana Abdullahi radiyallahu anhu, tun daga babata Hawwa'u alaihassalam har zuwa babata Aminatu alaihassalam radiyallahu ta'ala anha, kazantar jahiliya ba ta taɓa shafata ba. Fa ana khairukum nafsan wa khairukum aba. Duk wani mai tinkaho da gida ko dangi ko iyaye ko waye shi, na fi shi, in ji manzo Allah. Ni tunda Allah ya fara halitta manya suke haihuwa ta, ba ƙanana ba. Masu daraja suke haihuwa ta, ba kaskantattu ba. Masu tsarki suke haihuwa ta, ba ƙazamai ba. Allah ya gaskata shi a cikin Alkur'ani, yana cewa: "Innamal mushrikuna najasun." Kadai dai ku sani cewa maguzawa kazanta ne. Tunda Allah ce maguzawa kazanta ne, annabi kuma tsarki ne, ashe iyayensa gaba ɗaya tsarkaka ne. An haife shi a Makkal Mukarrama sallallahu alaihi wasallam, zada Allahu sharafan wa izzan wa karamatan. Ranar Litinin aka haife shi, 12 ga wata Rabiul Awwal, shekarar giwa. Tsakanin yaƙin giwa na Abrahata da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 55 ne, adadin mujibu, wanda ya daidai da 20 ga watan April, shine sharu Laisan, shekarun miladiya 571 aka haifi shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi sallama.